A cikin dukkan aƙidoji, a cikin dukkan malamai, a cikin dukkan waɗanda suke wa'azi, kun taɓa jin wanda ke damuwa da tauhidi da sunna in ba Ahlus sunna ba? Ina tambayar ku ne, ku gaya mun gaskiya. Ai akwai wanda ya zo nan amma mai shi ba ɗan Ahlus sunna ba ne. Amma dan Allah, akwai wani da ka sani in ba Ahlus sunna ba ne da ya damu da cewa a yi tauhidi, ya damu da cewa a bi sunna, a kiyaye la ilaha illallah, a kiyaye Muhammadun Rasulullah? Ba wai a yi ta faɗa ana waƙa da shi ana dukan ƙirji ba, a faɗa da gaske a cikin zuciya. Akwai wanda yake wannan in ba Ahlus sunna ba? To wallahi babu wanda zai kai ka aljanna sai malamin sunna. Ka yarda ka hau pick up ɗin wani malami da ba Ahlus sunna ba, wallahi tallahi za ta ɓare da kai kafin a haura kan tudu. Za ta kife da kai in ana gangara, za ta tsaya in ana tafiya a hanya. Wallahi motar da za ta kwashi 'yan aljanna, tun tuntunin Ahlus sunna sun karɓi kiɗin, sun tuƙa suna tafiya, ɗalewa za ka yi kawai a tafi da kai. Babu inda za ka ji wa'azi akan a yi tauhidi, a mai da hankali kar a yi shirka. Kullum malami in yana magana ta damuwa da tauhidi da hana shirka, wallahi sai a wurin malamin sunna. Amma malamin bid'a shi ba wanda ya fi so a riƙa faɗa ba. Ana fara magana akan shirka ma sai rinka ji kai ka ce ba kalmar shirka a cikin Qur'ani. Me yasa shirka? Wa idza dhukira Allahu wahda ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Inda za ga suna jin daɗi shine a rinka faɗan karamomin wani. Inda za ka ga suna jin daɗi shine a rinka cewa duk wanda ya abu kaza zai samu ceto, a sashi a aljihu a kai shi aljanna. Inda za ga suna jin daɗi shine in ana dukan ganga, ana rawa, ana waƙa. Inda za ga suna jin daɗi shine a rinka cewa akwai karamomin kaza, akwai falalolin kaza, akwai abu kaza a abu kaza, akwai abu kaza a abu kaza. Amma ana magana akan tauhidi da shirka ba sa so. Kullum kuma maganar su ita ce a girmama wani. 'Yan Shi'a su ce a girmama Imam wani, 'yan ɗariƙa su ce a girmama shehi da waliyi wani, 'yan wane ne su ce a girmama wani. Ahlu sunna ne kaɗai zai ce a girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sai dai ce maka a so manzan Allah, amma ba zai ce maka a bi manzan Allah ba. Kowa zai zaga ya fake da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba zai ce maka a bi shi ba a ƙarshe, sai dai ce maka a so shi. A'a, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babban tauhidinsa shine babban da'awarsa ita ce tauhidi. Duk wanda ya riƙe tauhidi ya riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi duk wanda ya rasa tauhidi, ina rantse muku da Allah, darajarsa da matsayinsa da kusancinsa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai kusancin manzan Allah da Abu Lahab ba. So da Abu Lahab kanin babansa ne. Duk yadda za ka yi kusanci da manzan Allah ka kai Abu Lahab, amma saboda ya rasa tauhidi Allah ce tabbat yada Abi Lahab wa tab. Kuma ƙarshe Allah ce sayasla naran zata lahab, sai ya shiga wuta mai balbala. Akwai wanda ya isa ya hana sayasla naran zata lahab? Baka taba ganin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, baka yi dangantaka da shi ba, baka yi zamani da shi ba. Ga wanda ya gan shi, ya yi zamani da shi, ya yi dangantaka da shi, saboda bai bi shi ba, bai yi tauhidi ba, an ce zai shiga wuta. Kai kana tsammani in baka bi shi ba ka je aljanna? Sannan ga baffansa.